العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد عن القاسم بن محمد عن صالح بن خوات أن سهل بن أبي حثمة حدثه أن صلاة الخوف أن يقوم الإمام ومعه طائفة من أصحابه وطائفة مواجهة العدو، فيركع الإمام ركعة ويسجد بالذين معه ثم يقوم، فإذا استوى قائما ثبت وأتموا لأنفسهم الركعة الباقية ثم يسلموا وينصرفوا والإمام قائم فيقومون وجاه العدو، ثم يقبل الآخرون الذين لم يصلوا فيكبرون وراء الإمام فيركع بهم الركعة ويسجد ثم يسلم فيقومون فيركعون لأنفسهم الركعة الباقية ثم يسلمون. Yace wa haddathani an Malik, ya hazantar da ni an Malik daga Malik, an Yahya ibn Sa'id, ya karbo daga Yahya dan Sa'id, ya karbo daga Qasim dan Muhammad, ya karbo daga Salih dan Hawa, ya ce Sahal dan Abi Hasmata haddathahu, ya gaya masa anna salatul khawf, cewa sallah ta tsoro ga yadda ake yin ta. Yadda ake yin ta ko shine an ya kuma Imamu, liman zai tsaya, wa ma'ahu ta'ifatun min ashabi, akwai wani yanki daga cikin mutanensa, ma'ana bataliyar tasa sai a raba ta biyu, rabi su zo a yi sallah tare da liman, rabi sai su tsaya wa muwajahatun al'aduwa, ta zama tana fuskantar wato abokanan gaba, sai ta tsaya ta tsare can saboda kada a ce a bar gurin ba kowa a zo a yi sallah a samu aika-aika. To abin da liman za a idan ya zo aka zo waɗannan mutane suka zo suka tsaya, fayar ka'ul Imamu raka'atan, sai liman ya raka'a ɗaya tare da su, wa yasjudu billazina ma'ahu, sai ya cika wannan raka'a ɗaya tare da su, thumma yaqumu, sannan sai ya tashi. Fa idza stawa qa'iman, idan liman ya tashi tsaye kyam, zabata, sai ya tsaye kyam, wa atamu, su kuma su ci gaba da motsi irin na sallah, ma'ana su ci gaba da karatu, ci gaba da ruku'i, ci gaba da sujada, sai su kawo raka'a ɗaya da kansu. Wa atamu li anfusihim, sai su kawo raka'a ɗaya da kansu, ar raka'atal baqiyata, wato raka'a ɗaya dama da ta rage, sai su zo da ita. Suma yusallimuna, sai su sallama, wayan sai su tashi su koma wajen waɗancan ƴan uwan nasu. Idan suka yi sai ce to mun dawo, bismillah, ku je ku yi sallah. Wal Imamu qa'imu, yadda aka ce liman ya tsaya kyam, to yana tsaye shantam. Fa yakununa wujahal adu, su kuma waɗannan sai tsaya katarnin wannan abokanan gaba. Thumma yuqbilu al-akharuna, sai waɗancan su taho, alladhina lam yusallu, waɗanda ba su yi sallah ba, fa yukabbiruna, sai su kabbara ta harrama wara al-imam, bayan liman, su yi niyya su kabbarar harama. Fayar ka'u bihim raka'ata, sai ya raka'a ɗaya tare da su wacce ta rage masa, wa yasjudu, ya cika wannan raka'ar, shine ma'anar wa yasjudu. Thumma yusallimu, sannan sai ya sallama. Fa yaqumuna, su waɗannan waɗanda suka zo daga baya sai su tashi tsaye, fa yarka'una al-anfusihim, sai su cika wa kansu raka'a da kansu, a raka'atul baqiyata, raka'a da ta rage.
Sun mai yusallimuna, sannan sai su sallama. To a nan abin da wannan tsari yake koya mana, wato wasu mutane sun taɓa zuwa ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To da suka zo, wato abubuwa da yawa ne suka faru a wannan tafiyar. Wasu suna zuwa sai suka tafi kawai, suka je suka gaida annabi. Yadda suka zo haka suka tafi, ma'ana daga gumi da gajiya da waye, shauƙi ya ebe su, ba su kintsa kansu ba, kawai suka je suka gaida annabi. Annabi suka gaisa, ai mu daga waje kaza muke, daga waje kaza muke. Wani mutum a nan yana son ya ɗaura dabba, sai yana son ya taho, sai ce annabi, yaya dabba ta, in ɗaure ko kuma in dogara da Allah in cike ta kawai in zo mu gaisa? Maza Allah ya ce a'a, qayyidha wa tawakkal. Ɗaure ta ka dogara da Allah. Jagoran su sai ya ki tahowa, sai da ya je ya samu ruwa, ya gyara jikinsa, ya wanwanke jikinsa, ya buɗe jakarsa, ya ɗauko sababbin kayansa masu dai masu kyau, ya sa turaren da yake da shi ya shafa, ya gyara naɗinsa, komai ya daidai. To kana sai ya taho ya zo, mutanen sun riga shi zuwa wajen manzan Allah. Sai zo ya gaida manzan Allah. To dai gaida manzan Allah, sai manzan Allah ya ce ka amma wane, Allah ya baka halaye guda biyu masu kyau. Ya ce annabi, Allah ne ya bani ko kuma ni na koya? Ya ce a Allah ne ya tadar da kai a kansu. Ya ce to da ni da ni ne ne? Ya ce bi a hankali da kuma wato natsuwa, ma'ana duk abin da za ka yi kana bi a hankali, ba ka kwaramniya, ba garaje. Ma'ana yana son in kai muƙarana da ɗan uwansa waɗancan waɗanda ana zuwa aka tafi wajen annabi da riga mai abin nan mai gumi mai waye, yadda harkar hanya aka to haka aka ji. To da shi ne sai da ya tsaya ya wanka, ya sa kayan masu kyau, ya sa turare. Kaga wannan da ce ta sa masa haka. To daga nan ne su malaman mu suka ce to ladabin zuwa Madina, in ka je Madina abin da ake so sai ka je masauki ka yi wanka. Dama tun daga nan ka zaɓi na zuwa gaida annabi na kuryar hadaka. To sai ka ɗauko ka sa, in kana da wani turare mai kyau sai ka shafa. Shikenan kuma sai a kamo hanya a zo a gaida annabi. To haka ake so, ba a son kawai da zuwa ka aje kayan ka da Allah ku ba za mu je da Allah mu gara mu je mu gaida annabi mu huta. A'a, a kintsa. A nan Makka, Madina, Madina saɓanin Makka ce. A malamai abin da suke faɗa a da, amma yanzu ba zai faɗu ba. Yawwa, dan kowane lokaci da naka. A da abin da ake so in ka zo Makka, kai maza maza ka aje kayanka bakin ƙofar masallaci, ka shiga kai awaki, ka fito kana ka nemi masauki. Haka ake so Makka. To Makka ita Ka'aba ina ruwanta da kayanka mai kyau? Akwai buƙatar kaya mai kyau a Ka'aba? Ba ruwanta. To kaga tunda a nan annabi wajensa za a zo da sahabbansa, to a kintsa a koya mutane ladabin shiga jama'a. To wannan na farko kenan. Na biyu, wancan mutum da maza Allah ce shi qayyid wa tawakkal, a'a wane daure ka dogara da Allah kana ka zo kai abin da za ka yi. Kaga a nan musulunci yana koya wa mutane cewa ya zo ne domin awaitar da hankali. Duk wani abin da zai daskarar da hankali ko zai hana hankali ya aiki, to musulunci baya goyon bayan wannan abu. Yawwa, domin yanzu a hankalce motarka a fito da ita ya fili, ko babur ɗinka, ka zo a guri kana son za ka shiga wani gida ko kana son za ku gaisa da wani, shikenan dan imani sai ka bar makullin a jiki, ko kila ma ba kashe ba saboda tankin yana ciki, Kuma ku shagalta da gaisawa da wannan. An ba an yi aiki da hankali? Kaga ba aiki da hankali ba. Amma ka kashe, ka kulle, ka samu kullun ka aljihu. Wane salamu alaikum, muna lafiya lafiya, to ma dallama. In zama za a yi a zauna, in ma cikin gida za a shiga a shiga. Ka wai lokaci Allah ga ajiya nan. To wannan shine abin da musulunci yake so. An hankali a yi aiki, a ba da hankali dama yi nasa. Shi yasa su malamai suke cewa wato haƙiƙanin tawakkali wanda maza Allah yake cewa law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khamasan wa taruhu bitana. Maza Allah yake cewa da kun dogara da Allah kyakkyawan dogaro, to da Allah ya azurta kuma yadda yake azurta tsuntsu. Tsuntsu ba rumbu babu suto, haka zai wayi gari, amma kuma kafin dare ya ƙoshi sai bacci zai yi. To a nan maza Allah yake cewa da kun dogara da Allah kamar yadda tsuntsu ya dogara da Allah. To a nan malamai suke cewa to mu fa lura, wani tsuntsu sai ya ci kilomita 500 wajen neman abinci, 500, sai ya cilla ya tafi sai inda aka dace. Wani tsuntsun wajen neman abincin zai dace da tarko a kama shi. Wani tsuntsun wajen neman abinci zai dace da baushi ya harbe shi. To kaga wannan duka ana nuna cewa hankali ai awaitar da shi. Sannan kuma dogara da Allah ba wai a rungume hannuwa ba ne. Ba ka zama mai dogara da Allah sai duk abin da gaɓar ka za ka yi kayi. Harshen ka abin da zai faɗa ya faɗa, ƙafar ka inda za ta je ta je, idan ka abin da zai gani ya gani, kunnen ka abin da zai ji ya ji, hankalinka abin da zai tunani ya yi. To daga nan sai ka ce to Ubangiji, na yi abin da zan iya, kuma saura naka ne, sai abin da ka zartar. To kaga idan aka yi haka, to bambancin musulmi da kafiri, shi kafiri iya wayan nasa zai tsaya, iya hankalin zai tsaya. Amma kai mumini so ake in ka zo ƙarshen hankali to sai imani ka hau daga nan. Hankali shine matattakala zuwa ga imani. To idan ka tattaka hankali inda tsanin hankali ya ƙare, to a nan imani zai soma. Magana ta fito. To saboda haka a nan kaga manzo Allah zai iya cewa kawai jama'a gaba ɗaya a zo a yi sallah, ga makiya ana fama da su, a ce kuma gaba ɗaya a zo a yi sallah. Aka ga bai amfani da hankali ba. Aka ce a raba mutanen biyu. Allah zai iya kashe dukkan kafiran, amma idan ya kashe dukkan kafiran wacce aka yi? Ko kuma idan Allah ya tsitsinta wancan kafiri ne, shikenan kawai sai ya faɗi mutu, wancan ma, wancan ma, to me aka yi? Amma a cakuɗa ɗin musulmin su ƙoƙari da ƙoƙarin su kazar kazar ɗinsu ya fito da addini, ya samar da addini, ya ƙara addini. Allah yana kallo yana kuma taimako. Ya ce la yansuranna Allahu man yansuru. Duk wanda yake taimakawa addinin Allah, to Allah ko zai taimake shi. Saboda haka shi yasa a nan a cikin wannan sallah aka nuna mana cewa wato biyu ake haɗawa, a awaitar da hankali, a awaitar da imani. Saboda haka wato ire-iren waɗannan bayanai rashin fahimtar su malam shi yake jawo wa wasu kasa amfani da wasu abubuwa. To yanzu in banda da Maulana Shehu Ibrahim ya zo ya buɗa mana irin wannan hanyar, muka gane cewa duk abin da zai taimaka mana akan addinin mu shi ma yin sa addini ne. Ai kaga da yaya da abubuwan da suke faruwa na zamani a ce na bature ne ko na bayahude ne, kaga da yaya ai da abin da zai faru ba. To shine. To saboda haka duk wani abin da za a zo da shi a izina da amfaninsa, a yi aiki da shi akan amfaninsa, illarsa kuwa a kauce masa in yana da ita. Sai ne na yalla.
Na'am.
Yayin da liman ya kawo raka'a ɗaya, ya tashi miƙe, ya tsaya can yana yin karatu zai a lokacin ko shi zai ko wancan na biyu ko
Na'am. Na'am. A'a, ai nan babu zancen karatu, kawai tsaye zai yi tsindindin. A to karatu me yake? Ai bai so maraka ba.
Na'am.
Eh, ai bai so maraka ba, wancan raka'a dai da aka yi tsaye zai kawai tsindindin. In ya ambaci Allah fala ba sa, in yayi ta zikiri shi kenan fala ba sa, ba za a ce da shi a'a ba, amma dai babu abin da shari'a ta dora masa.
Na'am.
To wannan abin da nake so, wannan magana ta tunatar da ni wani abu. Wannan ta raka'a biyu ce. Salatul khawfi ba wai sai a halin tafiya ake yin ta ba.
Na'am.
A'a, ana iya samun salatul khawfi kuma ana zaune a gida. Saboda haka idan ta samu raka'a huɗu ce sallah, liman zai raka'a biyu da mutane, kuma raka'a biyu su su cika da kansu. Yawwa. To sai wani annabi ne. وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان إذا سئل عن صلاة الخوف قال: يتقدم الإمام وطائفة من الناس فيصلي بهم الإمام ركعة، وتكون طائفة منهم بينه وبين العدو لم يصلوا، فإذا صلى الذين معه ركعة استأخروا مكان الذين لم يصلوا ولا يسلمون، ويتقدم الذين لم يصلوا فيصلون ركعة ثم ينصرف الإمام وقد صلى ركعتين، فتقوم كل واحدة من الطائفتين فيصلون لأنفسهم ركعة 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 بعد أن ينصرف الإمام، فيكون كل واحد من الطائفتين قد صلوا ركعتين. وحدثني عن مالك، يا هذا سنن عن مالك دقى مالك النافع نعم أو بقال نعم. فإن كان خوفا هو أشد من ذلك صلوا رجالا قياما على أقدامهم أو ركبانا مستقبلي القبلة أو غير مستقبليها. وحدثني عن مالك، يا هذا سنن daga مالك an nafi ya karɓo daga nafi anna Abdullahi, cewa sai ji Abdullahi dan Umar, kana idza su'ila an salatul khawf, ya kasance idan aka tambaye shi akan salatul khawf, kana sai ya ce ya taqaddamu al-imam, abin da za a yi liman yana gabata ne wa ta'ifatun min an-nas, da wasu mutane, ma'ana sai ya wasu mutane cikin mutanensa sai a je wajen sallah. Fa yusalli bihim al-imam raka'atan, sai liman ya sallah raka'a ɗaya tare da su. Wata kuma ta'ifatun minhum, wata jama'a daga cikin su ta kasance bainahu wa bainal adu, zai zamanto da kansu sai su kare su gabanin su makiya su tasu masu. Lam yusallu, waɗanda suke su da ba su sallah ba. Fa idza sallal ladina ma'ahu rak'atan, idan waɗanda suke tare da shi suka sallaci raka'a ɗaya, ista'akharu makanahu, sai su ɗan ja baya ga barin gurinsa, makanan ladina lam yusallu, sai su bar wannan gurin, wato su cika sallar su kenan. Wala yusallimuna ne yake tare ne. Fa idza sallal ladina ma'ahu, idan waɗanda suke tare da shi suka yi sallah raka'atan raka'a, ista'akharu, sai su jinkirta makanan ladina lam yusallu, wato su koma gurin waɗanda ba su yi sallah ba. Wala yusallimuna, wato ba za su yi sallama ba, ma'ana sai sun cika raka'arsu. Wa yataqaddamu alladhina lam yusallu, sai waɗanda suke ba su yi sallah ba sai su zo, fa yusalluna ma'ahu, sai su yi sallah tare da shi raka'atan raka'a ɗaya. Summa yansarifu al-imam, sannan liman sai ya juya, wa qad salla raka'atayn, Yayi sallah raka'a ɗaya, raka'a biyu. Fata umu kullu wahidatin, sai kowace ɗaya daga cikin wannan ta tashi, wato kowace ɗaya daga cikin wa'annan jama'a ya tashi min al-ta'ifatain, daga wa'ancan jama'un guda biyu. To fa yusalluna li anfusihim, sai su yi wa kansu, sai su cika wa kansu sallah raka'atan raka'atan, raka'a ɗaya raka'a ɗaya. Ba da an yansarifa al-imamu, bayan liman ya juya, fa yakunu kullu wahidatin, sai ko ɗaya ta zama tukuna ɗaya ta daga jama'u guda biyu har sallu raka'atayn, sun yi sallah raka'a biyu. To ita wannan tana son ta ɗan sha bamban da waccan,
Amma sha bamban.
Domin
Na'am.
tana ta sha bamban da waccan, tun da ita waccan abinda aka nuna za a yi raka'a biyu, raka'a ɗaya ne. In aka yi raka'a ɗaya su cika raka'a ɗaya, shi liman ya jira su. To su waɗannan abinda za a yi, sai su yi raka'a ɗaya, sai su koma baya. Idan wa'incan suka zo, to sai su yi raka'a, sai su wa'incan su zo, sai su yi raka'a ɗaya, to sai liman ya tashi ya cika musu.
Dukkan su.
E, dukansu.
Kenan sun bar filin dagan.
To.
Ai shi ne ba lalle wala wala ba.
Wanda shi ne sun bar filin dagan, amma dai wanda shafi ne mu sake duba shi wala bakar.
Na farkon.
Nace shi ne ba sake duba shi.
Na ai abin da ya sa domin ya zama to ya fito.
Yawa.
Eh, ba ka jin tafai da bala abu da yi.
Shi ne ba saboda tambayar ta
Yawa.
Inda karatun ya yi ba.
Ya to ka gani. A wato anna Abdullahi da Umar, sai da Abdullahi dan Umar kana idza ila, ya kasance idan aka tambaye shi an salatul khawf, akan sallar tsoro. To daga nan karatun zai soma. Kana sai ce ya taqaddamu Imamu, liman zai shiga gaba, wa ta'ifatun, da wasu mutane, minan nasu, daga jama'a, fa yusalli bihim al-imamu raka'atan, liman zai salla da su raka'a ɗaya. Kaga anan akwai sauran raka'a kenan. Yayi raka'a ɗaya da su, shi yana da raka'a ɗaya da ta rage masa, su ma suna da raka'a ɗaya da ta rage masa. To anan wata kun ta'ifatun minhum, sai wata jama'a ta tsaya bainahu wa bainal adu, tsakanin su da abokanan gaba, lam yusallu, waɗanda ba su sallah ba. Fa idza sallal ladina ma'ahu, idan waɗanda suke tare da shi suka yi sallah, ma'ana suka cika raka'arsu, sallu ma'ahu raka'atan, idan suka cika raka'arsu, na fata, fa idza sallal ladina ma'ahu raka'atan, idan waɗanda suke tare da shi suka sallaci raka'a ɗaya, da ba su yi ɗaya ba ko yanzu kuma ga ɗaya ko yawwa, ista'akharu, sai su koma baya, makanin da nuna lam yusallu, wajen waɗancan waɗanda ba su yi sallah ba.
Na raka ɗaya ke ba.
Eh.
Raka ɗaya ke ba.
A sun suka biyu ne.
Eh, ai ba na so bai karatu da yana bakar.
To.
Eh.
Aka taho haka.
Eh, ai shi ne nake zama na bakar din ya idan ya rikice za mu ga idan ya rikice, amma dai kamar ina ganin yadda muka taho da shi haka. Fa idza sallal ladina ma'ahu raka'atan, waɗanda suke tare da shi idan suka sallaci raka'a ɗaya, dama ya yi raka'a ɗaya tare da su ko, to kuma yanzu ga kin yi raka'a ɗaya, ista'akharu, sai su koma baya, makanan ladina lam yusallu, su koma wajen waɗanda ba su yi sallah ba. Ya fito?
Su koma da goyon dagan ke ne.
A ana kata na ba na bakar yawwa da ba na bakar na.
Da ya ce wala yusallimu da in sun cika ya sai su yi sallama ke.
Eh, a'a, wai abin da nake nufi, a fa iza sallal ladina ma'ahu, sallal ladina ma'ahu, idan waɗanda suke tare da shi suka yi sallah, ma'ana raka'a ɗaya da ta riƙe masu. A'a, to ai ba la muka ba ba, na fi son ya fito mana ne.
Zai fito insha Allah.
Ai ba su yi ko ɗaya ba ma.
A'a.
Biyu ma kenan.
Na.
Na.
A'a, waɗanne ne mara muka?
A cika dai karatun tukuna ya je ƙarshe.
Da ai shi yasa nake son ya taho a hankali, kila a gurguje muka shigo shi. A nan da ya tashi sun yi raka'a ɗaya. Kan ko fai salli bihim Imamu raka'atan, karatun baya wata kuma ta'ifatun lam yusallu, ko wa'inda suke a can kenan, wala yusallimuna. A na dan kawo da baki ba ne, ba shi ba ne. Wata kuma ta'ifatun minhum bainahu wa bainal adu lam yusallu, to wa'annan ba su komai ba. Fa idza sallal ladina ma'ahu raka'atan, ba nan da mana wata nake son idan waɗanda suke tare da shi, fa idza sallal ladina ma'ahu raka'atan, idan waɗanda suke tare da shi suka yi sallar raka'a ɗaya, ista'akharu, sai su koma baya, makanan ladina lam yusallu.
Ainihin ne.
A dakata mana Ahmadu, ai karatu ne. Sai su koma gurin waɗanda suke lam yusallu, kani ko ba su yi sallah ba, wala yusallimuna. Annan da yake da shi ne makogaran karatu. Karatu ya kawo tiryan tiryan, nan ne makogar bakin tsara. A nan ne yawa sun yi raka'a su biyu, sun yi ɗaya da liman, kuma sun yi ɗaya tasu ta kansu. To a nan bambancin da za a samu da kada komawa za su yi a can wajen fagen daga, amma wala yusallimuna.
Ya fita haka, ya fita.
Suna can.
Wala yusallimuna, can za su koma amma ba za su yi sallama ba. Eh, nan ne makogaran karatu, nan ne makogaran.
Ya fita haka.
To ne ba kuma can. Wa yataqaddamu alladhina lam yusallu, wa'ancan wa'anda ba su yi sallah ba, fa yusalluna ma'ahu raka'atan, sai su yi sallah raka'a ɗaya tare da liman. Summa yansarifu al-imamu, sai liman ya juya, wa qad salla raka'atayn, shi yayi sallah raka'a biyu. Fa taqumu kullu wahidatin min al-ta'ifatayn.
Na'am.
Wannan shine bakin zare na biyu.
Nan mu
Eh, nan ne bakin zare na biyu. Fata qumu kullu wahidatin min al-ta'ifatayn. Anan ba wai magana ce ta ainihin suna gurin ba, a'a, abin da za su yi ake ba da umarni. Fata qumu kullu wahidatin min al-ta'ifatayn fa yusalluna li anfusihim raka'atan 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 raka'atan. To kaga abin da Malam Abubakar yake nuna mana a can, to ya dawo cewa raka'a ɗaya suka yi, raka'a ɗaya suka yi, sun koma wajen abokanan gaba, ba za su yi sallama ba, raka'a ɗaya suka yi. Waɗannan sun zo an yi raka'a ɗaya da su, raka'a ɗaya suka yi. To liman ya samu biyu, to waɗannan kowane sai ya yi raka'a ɗaya ɗaya. Gane ko? Ba da an yansa rufe Imamu, bayan liman ya gama sallah, bai kullu kullu wahidin min as-sa'idatain sallau raka'atayn raka'atayn, sai kowa ya zama ya raka'a biyu biyu kenan. To kuma sai dai sallama kenan kuma na wakan sai ai sallama.
Abin da yake tambaya.
To tambayi ba na amadu.
Abin da yake tambaya.
Malam dan ai an ji yadda ya fito ko? Na'am.
Abin da yake tambaya.
Na'am.
Su can ba su sallama ba, suna can suna shirare.
Abin da nake so ka soma cewa in da ka ta al'amari, abin da nake son ka ce sun yi raka'a ɗaya sun koma can. Yawa.
To shi kenan, wannan kuma su ma an musu raka ɗaya.
Yawa.
Kuma za su sai su kawo ɗaya.
Yawa.
Za su kawo.
Yawa, to su ma can za su kawo ɗaya.
To wane ne mai tsare fage?
To kuma shi ne wata siga ce wannan. To wannan
Na farkon da sai karatu.
Masu tsare fagen wanda suka fara yin raka'a ta farko.
Akwai tambayar Malam Ahmed.
Tambayar Malam Ahmad. Yawwa, akwai tambayar sa. A nan kaga wato ita sallar ɗayan abu biyu ne, kowa shi zai cika wa kansa, kowa shi zai cika wa kansa raka'a raka'a, kowa shi zai cika wa kansa raka'a raka'a. To saboda haka kaga a nan ɗayan abu biyu ne zai faru, tunda dai tamamin wannan ta sha bamban da wancan sigar. Ina fata mu lura, wannan sigar ta sha bamban da waccan. Waccan siga an yi raka'a ɗaya sun tafi, wayannan sun yi raka'a ɗaya sun sallame, kaga la iskala. Wayannan sun zo an yi raka'a ɗaya da su, sun kawo ɗaya sun sallame. A nan ne su malamai da ke haina malikiya suke cewa to shi liman ya tsaya ya kira su sai sun sallame, ko kuma ya sallame na baya. To shi ne malamai suka ce to an ƙara wa juna sani. Wasu suka ce sai ya jira su sun kawo raka kana ya sallame. Wasu suka ce a'a, ba sai ya jira su ba, kawai sallamewa zai. Yawwa, to abin da nake so fahimta na biyu, wannan wata kaifiya ce ba ta farko ba ce. Wannan kaifiyar zai yi sallah raka'a ɗaya da su, sai su koma can. Al'amur kana dina kana dina, in suka koma can ba za su yi sallama ba, sai su tsaya. Waɗannan da suka rage sai su taho, sai liman ya raka'a ɗaya da su. To kaga a nan kowa ya raka'a ɗaya ɗaya da liman. To waɗannan da suke tare da liman a inda suke su cika raka'a ɗaya, waɗancan a inda suke su cika raka'a ɗaya ko da halin kaka.
Inda zai sana wani.
Ya fito? Ita ai shi yasa ya fi kuma al'amari. A'a, a inda suke wannan ba lalle ba ne a gurin fa, a gurin da suke a nan za su cika raka'an nan, ba inda suke za su cika raka'a ba. Mutanen farko suna can ko wajen abokanan gaba. Ka lura malamar, suna can wajen abokanan gaba sun tsare. Waɗannan sun taho an yi raka'a ɗaya da su, waɗannan za su cika raka'a ɗaya, su ma can a inda suke cika raka'a ɗaya. To a nan ne mahalli.
Halin da suka samu kansu.
Yawwa, yalla bai ranke ne, yau ranke ne, yau ranke ne, yau ranke ne. To abin da ke son faɗa ke.
Ko ka da ƙarakin suka yi sallama su je can, sannan su musu yi raka biyu.
A'a, ni ba haka na fahimci karatun ba.
A yadda malam. A da gudu da magana shi wanda ai da farko ba su sallama ba ko sai wayan nan suka zo aka yi da su. Yace ko waɗannan suka yi sallama ne, liman ya zuwa suka yi sallama, wancan da ba su sallama ba domin su cika wayannan su suka yi.
A'a, to ai Malam Ahmad, shi sha'anin karatu abin da fa yana nan a wadihan. Karatu yana da abu biyu, idan ka shige shi ba a natsa ba zai iya rikirkice maka, amma in ka bi a hankali sai ya fita. Yawwa, abin zan sake cika magana ɗazu saboda Malam Ahmad. Malam Ahmad, wannan tsarin kaifiyar da aka samo daga Sayyidi Abdullahi dan Umar, ga yadda ake yin sallah. Raka'a biyu ce. Raka'a farko rabin mutane za su zo tare da liman sai raka'a ɗaya can, sai su dawo. Waɗannan da suka rage sai su zo su yi raka'a ɗaya tare da liman. Kowa ya samu raka'a ɗaya ɗaya. Liman yana da raka'a nawa? Raka'a biyu. To a nan ne kamar yadda na faɗa a waccan ƙabiyar, su faƙihai suka ce zai jira su ne a nan su sai sun cika raka'a ɗaya a yi sallama tare, ko a'a shi tun da ya cika raka'a su biyu sallama zai yi. Aka ce to ana a ƙara ma dai sun ƙara wa junan su sani. Wasu suka ce a kawai ya sallama ya gama sallarsa, su ma in sun gama su ma su yi sallama su.
Banda wannan, waɗanda suke tare da liman za su yi raka'a ɗaya tare da, za su yi raka'a ɗaya tare da liman, liman ya sallame, kowa ya kama gabansa tunda an yi sallama. To su su rama raka'a ɗaya a inda suke, waɗancan su rama raka'a ɗaya a inda suke, kamar yadda yalla ya faɗa, ran sai ya faɗa cewa a yadda su samu. Ina ma la bakar, ina zuwa, ina ma la bakar.
Bambancin kawai a waje ɗaya wanda aka saba.
Na'am. Na'am.
Wancan wanda aka saba, su na farko suna riga liman sallama. A wannan ɗinki na biyu kuma, sifar Abdullahi dan Umaru, suna sallama ne bayan liman.
Suna sallama bayan liman.
Bambancin kenan.
Eh.
Da wancan.
Eh, bambanci na ɗaya kenan, Malam Bakar, bambanci ɗaya kenan. Eh, bambanci na biyu ya yi kyau, wannan mulaza zai ƙara fito mana da karatun. Bambanci na biyu, ita waccan kaifiyar, in suka yi raka'a ɗaya da liman, a nan za su kawo raka'a ɗaya su yi sallama, liman yana tsaye kyam, sai su koma ba komai a kansu. To wannan kuma kaifiyar ba haka take ba, za su koma akwai aiki a kansu. Yawwa, amma akwai kuma raka'a ɗaya a kansu. Sai liman ya yi raka'a ɗaya da waɗannan ya sallame, to sai waɗancan su cika a inda suke, waɗannan su cika a inda suke, amma da ƙari yadda ya samu.
Shi dai a nan yana nuna dai kar a riga liman sallama.
Haƙƙi mala abu mala abu ana karanta to yanzu wanda ka an da aka bai sai da duk kishin nan da dai har yanzu tsabar da tsakuwa zai tsabar da taurin taurinta.
Sun aka ta yadda ta samu a ya wadatar da komai.
To ai Malam Ahmad da ke so ya fahimta.
Ya wadatar.
A to ai na yadda, amma tambaye da Malam Ahmad ya ai kamar da abin da aka faɗa ɗin nan.
Wani ma wanda fahimta ba ya fahimta.
Ya fahimta, ka fahimta wani abin?
Na fahimta abin da nake magana. Liman
Cikin Malam Ahmad, ci gaba.
Wa kan kai take
Ci gaba, Malam Ahmad.
Kaga wancan jinkirin da suka yin, ai kaga nan liman ya yi sallama suka sallama.
Ban ji ba. Liman yayi Na bar kai dai.
Wai abin da ya fi kyau. Jinkirin su da aka ce za su cika
Eh. Eh.
Kafi sallama din.
Kan su sallama.
Eh.
Da aka ce na ce ma'ana su koma.
Yawwa, su koma can. Yawwa, ya
Bai ya liman ba.
Wai wannan shi malam
Ahmad.
Malam Ahmadu.
Jinkirin na wai liman ki sallama sannan su ci shi a Abin da yake tunanin.
Eh. A fahimtar sa. Abin da ke tunanin ke da malamin.
Eh, wai haka suke nufi.
A'a, ba haka ake nufi ba.
A shi kenan, ai dai ba haka ba ne, ta na fahimci wancan na baya.
To shi kenan, to ni na bayan da ke son ka fahimta. Yawwa.
Na baya na fahimta.
Tun da ka ji na bayan nan duk baraguzan malaman da duk sun yi shiru, aka ya fito.
Aka raba ka zawo.
Na ba za su ba a ƙarasa ba. Na'am. Wannan riwaya ta Ibn Abbas wa takun ta'ifatun minhum bainahu wa bainal adu lam yusallu, fa idza salla alladhina ma'ahu rak'atan ista'kharu makana alladhina lam yusallu wa la yusallimuna wa yataqaddamu alladhina lam yusallu fa yusalluna ma'ahu rak'atan thumma yansarifu al-imam wa qad sallama kenan wa qad salla rak'atayn, saboda haka zai sallama. Fata umu kullu wahidatin a lokacin kenan min al-ta'ifatayn wa'ancan da wa'annan, fa yusalluna li anfusihim raka'atan raka'atan ba'da an yansarifa al-imam, fa yakunu kullu wahidin wahidatin min al-ta'ifatayn qad sallu raka'atayn. Ya fito da Allah jiga ya ne da shi ne rafi ai waje.
Wai ana
Fa in kana to an gama wannan karatun, wannan ya tsaya nan, wani sabon karatu za mu wannan ya fita in dai ba wani mai tambaya. To na Na'am. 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 Ai a nan gurin za ku malam an fahimci tambayar ko? To a nan gurin babu maganar rigar liman sallama, balantana ba yadda za a yi riga liman sallama. Abin da yasa ba yadda za a yi riga liman sallama, su waɗannan sai sun je sun yi raka'a ɗaya da liman, liman ya yi raka'a biyu kenan, kaga ya sallame. To ai a lokacin ne suke da damar da za su rama raka'a ɗaya ɗaya da ke kan a sallame daga raka'a ɗaya. Ka gani?
Kuma nan an ce da
Na? To ai shi liman ya yi raka'a biyu ya sallame, waɗannan ƴan uwansu su suna cika raka'a ɗaya. To yawa ina jin ka bawan Allah. Na'am. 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 To annan nake so ka tara hankalin ka ji yadda maganar take. Wannan raka'a ɗaya ba za su yi ta ba sai waɗannan sun yi tasu, sai sun ba su dama su yi tasu raka'a. Sai liman ya yi raka'a ɗaya da waɗannan mutanen ya sallame, kana kowa yake da damar da zai raka'a ɗaya ɗaya. Ya fito? A hankali. Ita ce ke ai ba da farko ai ce ta ɗan fuske ne sai karatun ya ɗauki abin nan. Kowa ya gane ko? To za mu shiga magana ta biyu. Fa in kana khawfan huwa ashadda, idan tsoron ya zama ya fi haka, ma'ana ba a da natsuwar da za a kira wasu a yi raka'a ɗaya da su, wasu ne su tsare. Faɗan kyakkyamewar ta faɗa ta fi haka. To ga sabon hukunci. Sallau rijalan, sai su sallah suna halin tafiya da kafa. Idan kumanda ya ba da cewa ba za ta yi mutanen nan mu tsaya mai sallah ba, muna tsayawa sallah ta so mana za su gara mu rinka tafiya mu kai guri kaza, to ga lokacin sallah yayi sai a tada sallah rijalan, ana tafiya ana sallah. To ba shi yasa yake ka ba za a yi sallah a nan ba, tunda da an tsaya sallah kawai mutane za su yi, amma a yi tafiya a je guri kaza, ko kuma a'a yaƙin ya kace ne ba halin da za a raba mutane. To mutumin da ya samu kansa yana tafiya da kafa kawai ya ci gaba da sallah. Eh, kiyaman tsaye ala aqdamihim, wato akan kafafuwan, aw rukbana, ko kuma ana kan abun hawa, shikenan ana kan abun hawa. Daɗa a nan abin da su ma da yake ƙara bayani a nan, su musulmi su suka kai kora ko su aka kawo kora, to duk a wannan halin a iya sallah. Ana sallah, wani kauce ga yanan bayan ka, ga wannan bayan ka, Allahu akbar, ga jini ga komai. Eh, saboda haka ba sai ainihin mai sallah ya goge jini da ya taɓa wani abu nasa ba ko suturarsa ba. Eh, haka za a yi sallah kuma duk yawansa. Nan kaga an ɗage hukuncin kadarul bagali ko menene yake cewa dirhamul bagali, to an wuce wannan hukuncin, an ɗage shi a nan. Eh, ko istiqbalul qibla, to ga nan mustaqbilil qiblata, mustaqbilil qiblati, masu fuskantar alƙibla ne.
Aw gaira mustaqbiliha, ko kuma ba wasu masu fuskantar ta ba ne. Ana magana da wannan mutane naku na suna na'am, wato ana duban alƙibla ko kuma ba a duban alƙibla, to duk ɗaya ne. Kawai abin da ake so a yi sallah. To a nan kamar yadda na farko dai na tuna mana cewa shi Allah gaba ɗaya duk abin da za ka yi duk tsarkinsa ba zai ƙara Allah ba. Kawai kai zai ƙara, kuma daraja a wajenka ba ta kai kamar Allah ya ce wane yi mana kaza ba. Babu darajar da ta wuce wannan, wane a yi mana kaza. Akwai darajar da ta wuce wani malama?
Sarki ne yake wani kai mana kaza.
To ka gani, ka gani, ka gani, wani a yi mana kaza. To darajar da Allah ya ba mu mutane a nan ta tsaya, babu daraja sama da ita. To saboda haka sallar nan in ka karanci wannan baban za ka ga cewa duk wata ka'ida ta sallah an ɗage ta. Sai da ta samu.
Amma kuma tana nan.
Kuma tana nan a sallah, tana nan a sallah.
Sannan kuma ake so.
Kuma sannan ake son a yi, a haka ake son a yi ta. Saboda haka wannan dama ce da za a yi wa ɗan uwa tuni akan muhimmancin sallah. Kada wani haɗiri ya zo wa mutum, kada wani haɗiri ya zo wa mutum ya nuna masa sallan nan ba wata aba ce. Kada wani haɗiri ya zo wa mutum ya nuna masa sallan nan ba wata aba ce. Ko baya ne tunda aka ce kai kai shikenan, magana ce ta cewa ba sai kai sallah za ka shiga aljanna ba. Eh, ba akwai hadisin da manzon Allah ya ce ranar tashin kiyama sai an zama an je ana kala a jefa wa aljanna. Ai an san kala. Ka wannan Hausa sai an yi bayani malam kadar. Ai ba manoma, ai ba nan ba gurin manoma ba ne.
Bayan an gama.
Eh.
Ba zo ana tsinta.
Yawa, to a zo ana tsinta. To yau wato masu noma ya kwashi abin da yake so, to yan kana zai zo su kalata. To kalan mutane za a rinka yi. Maza Allah yake in ka ɗauro larabawan kawai za a je a ce a tattaro suna ina, a tattaro larabawan kawai sai a ce ku ba su makullin aljanna. To yaya duk abin da za ka faɗa bai wuce wannan ba. To wai ina zuwa, wai aljannan nan ma da ya tanade ta mai aka yi masa? Ya riga ya tanadi kayansa kuma ya ba da badawa ta gado. Ulaika humul warithuna alladhina yarsuna al-firdausa hum fiha khalidun. Duk wanda ba aka halitta an ba shi gidan aljanna, an ba shi gidan wuta. Kowaye da gidan mutum na aljanna da na sai da ta kaya. Sai da ta kaya. Ko mutum ya samu ƙari ko kuma ya samu ƙari, ko ya tsaya inda yake so ko ya rasa inda yake so. Allah ya tsare.
Amin.
Na'am, za su wani.
Na'am.
Wannan yana da nasaba kenan da kamar wasu manyan masallatai inda manyan mutane suke zuwa. Za a ga wasu suna tsayawa tsaro ba sa yin sallah.
A'a, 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 wannan ba magana bace, ba ɗaya bace. Kakka haɗa hukuncin. An ji magana sa da abokan yana son ya ce kamar Makka da Madina da ɗan sanda yake tsayawa bayan liman, da kuma wajen Ka'aba da 'yan sanda suke tsayawa bayan liman ba sa sallah, ko ba abin da ke nufi kenan?
Wannan ma ana yi mahukunta haka.
Kamar nan matan tara da masu.
To anyhow, ko ina za a yi wannan ba babin ba ne.
Nan ma ya shafa ba nan sun wasu sun zo ana zuwa da
To ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Eh, hukuncin ba ɗaya ba ne. Eh, ba ɗaya ba ne. Wancan hukunci ne in aka gama za su je su rama abin. Ba gani? Hukuncin ba ɗaya ba ne, ba daga wancan hukuncin daga wannan aka yi wancan ba. A'a.
Wancan wani abu ne ya faru aka farar da wani hukunci. Yawwa, a Makka a sani na akwai shekarar da 'yan ta'adda suka shiga gidan ƙasa suka tare, ba a sani ba. Da suka shiga gidan ƙasa suka tare, sai suka yi abun makara. Da suka yi abun makara sai suka sa mutane a ciki da bindigogi. Da aka zo aka jera a masallaci, lokacin abinci ne, ba a ajewa limami wani abin nan. Ana kabbara sai suka tattashi kawai suka harbe na gaban. To daga lokacin aka haifar da wani hukunci, ba za ka yi ba a ce a kawo wata gawa sai security sun ba da confirm cewa ita ce. Kuma daga lokacin ne aka tabbatar da hukuncin a bar jami'an tsaro a kusa da liman. Kaga wani abu ne ya faru ya haifar da wani hukunci. Yawwa, misla ma ahdathu. To sai wani. قال مالك: قال نافع: لا أرى عبد الله بن عمر حدثه إلا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na san a aika. Wala wannan kai da kawo da muka yi na ce ai ka san a aika. قال مالك، إمام المذهب ya ce kada a ji ba wai. In ji Imam al-Mazhabi ya ce kada a ji ba wai wannan tsarin na sallah ta tsoro wacce ba a saba jin ta ba. Ni ina ganin sai dai Abdullahi dan Umar bai zantar da wannan magana ba sai da ya ji ta daga manzon Allah. Yawwa, kenan. Yawwa, ya zama hujja. Kenan magana ta kwanta. وحدثني عن مالك أن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال: ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر والعصر يوم الخندق حتى غابت الشمس. وحدثني عن مالك، هذا عن مالك daga مالك أن يحيى بن سعيد يا تقول daga يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب يا تقول daga سعيد بن المسيب shi kuma أنه قال، سعيد بن المسيب ya ce صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzo Allah sallallahu alaihi bai salla ba ta azhar da la'asar ranar da aka yi yaƙin Khandaqu sai da rana ta faɗi. To wannan kaga an shashafa waɗanda aka karɓo hadisin wajen su, tunda sai ibn Musayyib ai kaga aka mutaqaddimi ne. To kamar a nan ne ka ba da misalin kamar ni da ban taɓa karatu wajen shi malam Salga ba, in ce shi malam Salga ya ce, sai kaga ya kamata in ce wane ya gaya min, shi kuma wane ya gaya masa, wane ya gaya masa ya ce malam Salga ya ce. To an hutar da malamai na musalahu, ya ce eh to wane ya yi karatu wajen malam Salga, shi kuma wane sun yi zama da wane, wane tare suke da wane, to shi kuma wane zamanin su kai ga wane. Yawa, amma ka ce malam Salga ya ce, to kuma kai ba kai zamani da shi ba, to kaga an shashafa wasu. To yake maza Allah sallah azhar da la'asar bai ta ba sai bayan rana ta faɗi. To wannan abin da ya sa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan abu saboda sunnantawa. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa idza ma'anantum fa aqimus salah. Idan aka samu natsuwa to a tsaye da sallah. A yanzu wannan zamanin abubuwa sukan faru, za a ga cewa hakan takan iya faruwa, musamman mutumin da ya samu kansa cikin halin tafiya. Ka samu matsala a tikitinka, ko ka samu matsala da kastam, ko ka samu matsala da immigration. To ai wannan in banda ka kwaci kanka ba abin da ke gabanka. Babban yawa. To duk matafi in aka faɗi wa'annan zai ce eh lalle haka ne. To saboda haka addinin musulunci wa'annan ababe sukan faru a Annabi ya irin wannan saboda sunnantawa. Amma duk wanda ya san annabi ya san a lokacin annabi baya cikin wani firgici na tashin hankali, kuma yana tare da Allah, taron da idan annabi yana so a fesa waɗannan mutanen wuta za a fesa musu. Abin da yake so yake yi da abin da Allah ya mallaka. Tunda yanzu mutumin da ba ya da natsuwa, ya za a ce mutum ya zo wani sai da Abdullahi bin Jabir ne ko wani sahabi ne wanda ya gaya wa annabi cewa ya zo ya gaya matarsa, na ga alamar annabi yana jin yunwa, da Allah ba ki da wani abu a gidan nan? Ta ce wallahi na rantsuwa dai akwai wata ƴar tsaba, wani ɗan tafi. Ya ce to ko a ɗan yi wa annabi wani abinci ne. Suna ɗan wani ɗan akuyar su ƙarami aka yanka abinci ne dai dudu bai fi na mutum uku zuwa uku ba ita al'adunta. Wannan sahabi sai ta ce to ka je ka gaya mai. Sai ya zo ya raɗa wa annabi, annabi ko an samu mutum ɗaya ko biyu za mu je gida akwai abinci za a ci. Ka samu wani abu a gidanka, akwai wani abu da za a ci? A'a annabi, ai ɗan kaɗan ne. Sai ce kai ku gaya wa jama'a wani yana kiran mutum abinci gidansa. Hankalin sai ya tashi, ya je ya gaya wa matar, ta ce yau za ka kunyata mu. Ya ce wallahi wance yadda kika gaya mu haka na gaya mu. Ka gaya masa, ka raɗa masa? Ya ce wallahi raɗa masa ne, ni ban gaya masa na ce kawo jama'a ba. Da ɗauki kan tun da annabi ne ai za a kwashe lafiya. To duk wanda yake gurin sai da ya ci abincin ya bari, har maƙota aka baiwa. Ga gani, to wanda yake tare da wannan darajar a wajen Allah, a ce yana da wani firgici da damuwa wacce za ta hana iya yin sallah? To wannan maza Allah ya yi ne saboda dai kawai ya sunnanta mana idan aka samu shiga cikin wato rashin natsuwa, to a iya haɗa azhar da la'asar ko magariba da isha'i. Ai uzuri ne, ba kullum ake ba. Yawwa.
Na'am, yayi.
Amin amin. To kitabu
Qala Malik.
قال مالك يتي امام المذهب يتي وحديث القاسم، حديث القاسم دان محمد عن صالح بن خوات na farkon can kenan, ahabu ma sami'tu ilayhi fi salatul khawf. Yace shine abun da ni dai yafi kwanta man in za a yi salatul khawf wanda aka saba wa Abubakar, wanda tun littattafan fiqh shi suke kawowa. Eh, ba wannan ba sai da aka da a hankali aka fito da shi, eh?
Sai ta sati mai kawo wannan ba.
Wanne?
Wannan maganar.
Awo. Alhaji ya tirafi ya dawo. Duk Alhaji ya tirafi ya dawo kenan. Ha, sai shi ne kwamfuta. Duk abin da aka yi wajen karatu ce yana nan malam, duk abin da ka faɗa yana nan. Da wala Amurka ce da aka ji babu shi.
Babu shi.
To shi kenan. Kitabu salatul kusufi, wannan littafi ne da zai bayani akan wato idan hasken rana ya shafi ko kuma hasken wata ya shafi. Saboda waɗannan wasu kalmomi ne waɗanda akan jefa wa kowane ɗayan a ce kusufi ko kusufi. Saura da ni ita rana an fi baka wato kusufi. حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: خسفت الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالناس فقام فأطال القيام، ثم ركع فأطال الركوع، ثم قام فأطال القيام وهو دون القيام الأول، ثم ركع فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول، ثم رفع فسجد، ثم فعل في الركعة الأخيرة آخرة مثل ذلك، ثم انصرف وقد تجلت الشمس، فخطب الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته. فإذا رأيتم ذلك فادعوا الله وكبروا وتصدقوا. ثم قال: يا أمة محمد، والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني عمته. يا أمة محمد، والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Wannan kitabi na littafi na kusufi, wato yana nuna mai kimar sallah, kamar yadda rana ya kyau na tunatar da mu cewa hasken rana yana daga kayan Allah ko fafi ne na Allah. Allah ya nuna mana idan ya riƙe hasken rana, to babu lallashin da za a yi masa ya dawo da shi, sai dai a kama sallah. Idan ya riƙe hasken wata, babu lallashin da za a yi wa Allah ya dawo da hasken wata, sai dai sallah. Kamar yadda idan ya riƙe ruwa, babu lallashin da za a yi wa Allah ya dawo da ruwa, sai dai sallah. Haka nan idan misalin mutum aka rasa shi, to babu kyakkyawan bankwana da fatan alheri da kyakkyawar raja'i da za a yi masa irin a yi masa sallah. Maza Allah yana cewa misalin sallah a tare da mutum kamar misalin kai ne a jikin ɗan adam. An ga mai kafa ɗaya ya rayu, an ga mara kafa biyu ya rayu, an ga mai hannu ɗaya ya rayu, an ga mara hannu biyu ya rayu, amma ba a taɓa ganin wanda ba ya da kai ya rayu ba. Saboda haka wanda ba ya da sallah kamar ya yanke connection ne tsakaninsa da Allah. Amin amin. Yace haddathani Yahya an Malik, Yahya ya zantar da ni an Malik daga Malik, an Hisham ibn Urwa, ya tabo daga Hisham dan Urwa, an abihi, ya tabo daga baban, an Aisha, ya tabo daga Aisha zaujin Nabi, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annaha qalat, ita ta ce khasafat shamsu, hatta rana ya tafi ahad Rasulullahi, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya yi sallah tare da mutane, faqama sai yayi tsaye, fa aqala qiyama, ya tsawaita tsayuwa. A nan abin da nake so mai la'akari da shi, ita tsayuwa a cikin sallah ibada ce. Yawwa, tsayuwar ibada ce, shi karatun shi ma ibada ne. Kaga da za a samu mutumin da shi bai iya karatu ba, ba za a ce ba zai sallah ba, sai ya yi tsaye. In akwai wani abin da zai iya yi na gaggawa kamar subhanallahi walhamdulillah yayi, in ba zai iya ba yayi tsaye kawai.
Lokacin ruku yayi.
Lokacin ruku'i yayi. Yawa, to tsayuwar zaman kanta take yi a cikin sallah, karatu ma zaman kansa yake. Shi yasa karatun ya zama kala kala. Yawa, ga abin da yake na lalle ilalla, ga abin da yake shi kuma yana layin faqar ummatin sarmin ko faqar ummatin sarmin alquran. To wannan duka yana nuna cewa tsayuwa a sallah ibada ce. Saboda a nan gurin idan ba haka ka fahimta ba, in ka dubi irin yadda malamai suka yi ƙara wa junansu sani kan me annabi yayi a nan, maganganu ake ta yi, ba a ce takamaimai ga abin da annabi ya karanta ba. Saboda haka ita tsayuwar ita ce ibada, a daɗe tsaye da sunan sallah to ibada ce. To kuma in aka karanta Qur'ani to shi kenan wanda ya zama kuma wani abu daban. Saboda haka malamai suke cewa a fa'adar kyamar sai kawai ta tsayuwa. Waɗanda suka ga tsawon tsayuwar sai suka ce a iya shanye suratul Bakara gaba ɗaya.
Ma'ana a iya karanta suratul baqara gaba ɗayanta irin wannan tsayuwar. Kaga tunda ba a ji ya karanta ba, inda karatu aka ji yayi sai a ce ya karanta suratul baqara. Kuma ɗanar ruku'u, sannan ya tsawaita ruku'i, shi ma a iya karanta Ali Imrana. Kuma kama, sannan sai ya tashi faɗa ni ya mai sake tsayuwa, shi kuma a iya karanta suratul nisa'i. Wa huwa duna al-qiyam al-awwal, bai kai tsayuwar farko ba. Sun marka, sannan sai ya ruku'i, fa aqala ruku'u, sai ya tsawaita ruku'i duna ruku'in awwal, bai kai ruku'in farko ba. Aka ce wannan kamar za a iya karanta suratul ma'ida. Sun rafa'a, sannan sai ya ɗauka ko fasjada, sai ya sajada. Sun fa'ala fi raka'atil akhirati mithl zalika, raka'a ta ƙarshe ita ma sai yi irin haka. To kaga ita wurin wannan sallar ita ta daban ce, tunda ai duk sallah da aka sani tsayuwar ta ɗaya ce, raka'a tsayuwar ta ɗaya ce, amma wannan ga tsayuwa biyu, ga raka'a, ga ruku'i biyu. To kaga wannan ta daban ce. A nan wato mu ƙara gode wa Allah da ya tsare mana sallan nan yadda aka zo mana da ita muke yi. Turawa yanzu mishau suna da awar suna sallah, amma sallar su ba sallah ba ce, ta zama goge da tafi da rawa, ba sallah ce irin wacce Annabi Isa yi ba. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Kaga kenan duk sallar kirki sai an samu tsayuwa da ruku'i da sajada. Shi ne. Na'am. A kuma in sarrafa sannan sai zuwa wa qad tajallatu shamsu, hasken rana ya samu. To wannan yana nuna cewa wato ainihin sallah tana gaggauta, ana saurin samun ijaba da sallah. Yawwa, saboda sira ta manzo Allah sun kuma ta tabbatar da cewa idan wani abu ya faɗo wa annabi na rashin jin daɗi, to mazman sai kama sallah. Yana ganin Allah zai tsorara mutum da yin sallah fiye da yin wani abu. Amma inda dan mujarradin daraja ce kawai, abu kaza ya zo a ce a yi kaza, annabi baya buƙatar ya karanta wani abu, zai ce ga hasken rana ta yi, ke rana buɗe, zai gaya maka haka, buɗe, hasken ki muke so ya fito. Yana da wannan domin sira ta tabbatar da akwai randa yana ya ɗan gida haka akan ya ɗora kansa akan cinyar Sayyidi Ali, saboda al'adar zaman manzon Allah da sahabbansa yana jawo su a jika, yana rage masu nauyin darajarsa, ma'ana nauyin iya mu'amala da shi. To Sayyidi Ali ya ce ga sallah, ga sallah ban yi ba, ga kan annabi akan cinyata ya kada kai, sai na ga bacci ya ɗauke shi. Saboda haka da manzon Allah can rana ta tafi za ta faɗi, manzon Allah sai buɗe ido ya ce a'a kai Ali kayi sallah? Ya ce annabi ai ban yi sallah ba. Ya ce to Ubangiji Ali cikin harkar kada ta annabin ka yake, har gashi rana za ta faɗi, a dawo masa da rana yi sallah. Rana ta dawo tsar farkon muktarin la'asar. Mai annabi ya karanta? Wata sallah yi? To kaga wannan ana sunnanta mana ne, ana nuna mana idan abu ya taso to a kama sallah, ga yadda za mu yi. Yawa, ga yadda za mu yi a kama sallah, ga yadda za mu yi. Idan irin wannan ne sallar roƙon ruwa ce, ga yadda za a yi. Idan ta rana ce, ga yadda za a yi. Idan ta wuta ce, ga yadda za a yi. Idan ta wuta buƙata ce ma, ga yadda za a yi. Idan kawai abu faɗowa ya yi babu shiri, to kawai ai ta sallah, ai ta sallah. To wannan shi ne. To sai manzo Allah yana gama wannan sallah, rana tana yayewa. Na'am, to za su
A ƙara sa su ne tambaya.
A huɗu ba, to bara mu gama karatu, a bari a gama karatu. Eh, tambaya ce ta biyu mai daraja ta biyu ce wannan tambayar ka. Inda cikin karatu ne ita ce mai daraja ta ɗaya, sai ya tsaya a ansa.
Kuma sarfa, sannan ya juya wa qad tajallati shamsu, rana ta yayi, abin da ake so ya dawo na ya dawo. Fa aban na sai manzo Allah ya yi wa mutane gargaɗi. Fa hamidallah, ya gode wa Allah cikin wannan kudu ba wa asna alai, ya yaba wa Allah akan wato darajojinsa. Sun makali, sannan sai ya ce inna shamsa, jama'a ku san ku sani, rana wal qamar da wata ayata na alamu ne min ayatin lahi, na cewa akwai Allah, kuma da abin da aka gani shi yayi. In dai yin abu yana nuna wanda ya yi shi, ma'ana idan har benci zai nuna kafinta, riga ta nuna tela, ɗaki ya nuna magini, to kaga rana da haskenta, to kaga wa suke nunawa? Kan Allah. Yawa, to shine. To ayatun min ayatin lahi, alamomi ne da cikin alamomin da suke nuna samuwar Allah, cewa akwai shi, alama ga aikinsa. La yaqtibani. Sannan abu na biyu da nake so ku fahimta, hasken su baya kitsewa limauta ahadin, saboda mutuwar wani, wala li hayati, ko dan rayuwarsa. Mutane tun a zamanin manzo Allah haka ake faɗa, idan aka ga hasken ran su, Allah akbar, za a yi wani babban bako, ko wani babba ya mutu, ko an haife shi, ko an haife shi, ko an abin da haka canfa mutane. Maza Allah yake wannan duk shirme ne. Kawai idan ba a ga hasken rana ba, gargaɗi Allah ke mutane. Idan ba a ga hasken wata ba, ai ta tuban wa Allah, a rage miyagun ayyuka. Fa idza ra'aytum zalika, idan ko ga irin wannan, fad'ullaha, ku roki Allah, wa kabbiru, ku rinka kabbara, wa tasaddaqu, ku rinka ba da sadaka, domin ita sadaka Allah yana ije musibu da ita. Ba da sadaka Allah yana ije musibu da ita. Na'am. ثم قال sannan sai ce ya ummata Muhammad, ya kuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi na rantse da Allah. Kaga idan babba zai yi magana ya rantse, to ba sai rantse zai ta zama gaskiya ba. To amma me yasa yake rantsewa? A nan malamai sun ce dalilai ne kamar haka. Kamar annabi idan ya rantse akan abu, to yana nuna wannan abu a kula da shi, a kula da maganar nan, muhimmancin ta ya isa. Allah ko idan ya rantse da abu, to ba dan ya rantse da shi ba za a gane sirrin da ke cikinsa ba. Dan maganar Allah, shi duk abin da Allah ya faɗa muhimmi ne. To amma in ya rantse da abu, to malamai suke cewa abin tsawon abin za a ga wasu hikimomin da ba dan rantsuwar ba ba za a damu da shi ba. Kamar irin su wa shams wa duhaha, ka gani ga rana, ga abu haka, to ga sunan wal asri wal layli, ga sunan dai. Sai wanne ya ce ya ku annabi Muhammad, wallahi na rantsi da Allah, ma min ahadin, babu wani a gayara min Allah wanda ya fi Allah wato kishi, an ya zane abduhu, bawansa yayi zina, au ta zane amatuhu, ko kuma matar baiwarsa, ma'ana baiwarsa ta yi zina. Saboda a nan abin da aka ce maganar kishi shine, ai mutum yana kishi ne idan aka taɓa wani abu nasa, mulkan kamilan nasa. To shi Allah yana ganin ya sa boda tsakanin mutum da macen da ba ainihin wato matarsa ba, kamar yadda aka sa boda tsakaninsa da wata mace wacce ba matarsa ba. To ai kaga shi ya mallaki wannan bodar, to a keta masa ita, to wannan ba a yi masa daidai ba. Yana kishin a ce a keta masa boda ga inda ya tsara, amma a mulkin sa ne shi yake da dama da zai ce a yi kaza, ya ce a bar kaza, ya ce a yi, a ce a yi, a ce a bari, a ce an bari. Ya ce to babu wanda ya fi Allah kishi a irin wannan. Wallahi yake na rantse da Allah, lau ta'lamuna, da kun san ma a'lamu, abin da na sani, la dhahiktum qalilan, Wallahi da dariya ma ya kaɗan za ku rinƙa yi. Wani bakaitun kasiran, da kukanku zai fi yawa da kun san irin abin da na sani na ainihin wato azaba da kuma wahalhalu. To shi mu haƙura nan ko? Na? To.
Wajen da kace idan mutum ya zo ya tadda liman wajen tsayuwa, idan mutum ya zo yanzu ya tarar liman ya gama karatun Fatiha, an yi sallah ake bayyana, sai ya tarar ana amin.
Na'am. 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 Eh. Na'am.
Idan ya amsa da amin ɗin, zai maimaita Fatiyan ne ko kuma zai shiru ne?
To an je tambayar kuma da wasu. Idan mutum ya zo ya samu liman an soma sallah, liman ya karanta Fatiha ya yi amin, to shin bayan ya yi amin ɗin nan maimaita Fatiha zai yi ko kuwa? To a nan sai a ce wata sallah ce. Idan sallah ce ta bayyanawa, ai ba da wannan lokacin. Sauraron liman shine abin da ake so ga mamu, domin ga Allah sallallahu alaihi ya ce mali unaza'ul Qur'an. Saboda haka sauraron liman shine abin da mamu zai yi. Amma idan ta asirce ce, sai kaga wannan ko ba a san bai karanta ba. Na farko kenan. Na biyu, idan aka ce liman ana jin karatunsa, kai ko ba a jin karatunsa, karatun liman shine karatun mamu. Yawa, ko da mamu bai yi karatu ba, to karatun liman ya isar masa. Yawa, wannan shine abin da malamai suka faɗa. Duk da yake ina zuwa, akwai hadisin da maza Allah yake cewa wanda bai karanta Fatiha ba sallarsa ɓatatta ce, sallarsa ɓatatta ce. To abin da wasu malamai suke cewa shi liman din bai karanta Fatiha ba. Na'am. To na'am.
Sai daga waɗansu dama ana faɗa ne a gaya mutum ne ko waɗansu ba shi ne yi ya abin da ya da al'amura da abubuwa ba sai a gaya mai da baki ba, sai na kuma sai ga mutum da baki.
Eh.
Sun zuwa da yawa ake mutum yawa ya da duniya.
To wannan abun ba haka ake yi ba, kuma haka ba daidai ba ne. Wanda kuma aka bi da shi ta wannan hanyar, to ba a bi da shi hanyar da zai san abin da ake magana ba. Shi sha'ani na azkarun tarbiyya ce, abin da Maulana Shehu Ibrahim ya zo mana da shi buɗe mana ƙofa ne, ya kuma nuna mana inda za a bi, kuma kowa da nasibinsa, kowa da fatahinsa. Amma a ce a gaya wa mutum, to wannan ai kamar misalinsa idan za ta yi, mutum ne wanda yake bai taɓa mafarki ba, bai taɓa aure ba, na fata an lura, ka gaya masa yadda saduwa da mace yake, zai fahimci wani abu? To kawai shi kenan, sai dai kawai ya faɗi magana shi kenan a kukuturu. Yawwa, wannan sunansa a kukuturu, wanda za a gaya mai sunansa a kukuturu. Malam Bakar, ko ka wani wannan? Malam Bakar, Malam Bakar.
Dangane da wannan hadisi da muka karanta.
Na'am.
Gashi can farko dai an faɗi cewar ita rana ko wata ba sa kusufi don mutuwar wani ko rayuwar wani.
Eh.
To amma gashi a ƙarshe kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar ta hanyar kishin Allah da cewar wato kada bawan Allah ko baiwar Allah ta yi zina.
Na'am. Na'am.
To me alaƙar wancan hadisin da kuma wannan maganar ta ƙarshe ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
To shi akwai alaƙa, amma ba nisbiya ba.
Na'am.
Yawwa, akwai alaƙa amma ba nisbiya ba.
Na'am.
Shi saƙo wanda yake sa a kisa rana, wannan saƙo ne wato manzo Allah bai faɗe shi ba.
Na'am. Na'am.
Yawwa, Amma dai tabbas saba wa Allah da kuma ibtila'i na Allah, ko ba a saba wa Allah ba, idan mutane suka rabkana gaba da sanin rana da wata na Allah ne, to zai iya riƙe hasken saboda kowa ya koma. Idan shi yayi kaza, to a ce ba shi zai ji daɗi? Eh, abin da ya sunansa kafinta ya yi benci ko kujera, shi ke sai a manta da kafinta, ba a magana kafinta, zai ji daɗi? Ko kuma ga gidaje ana tsaye ana ta ginawa, amma a manta da maganar magina. To idan aka manta da Allah sai ya riƙe hasken rana. Masu hankali su ce to sai mu koma wa mai ita. Abin da ya sa ce ba nisbiya ba, manzo Allah ya faɗi abin da zina take jawowa, ya faɗi abin da bayyana zina yake jawowa. Zina tana jawo talauci na fili ko na ma'ana. Dan talauci kala biyu ne. Akwai talauci kuru-kuru, ka rasa ko kwabo, duk inda ka bi sai kuɗi su kauce, su kauce, ga nan su kauce. To amin amin. To akwai kuma talauci na biyu, ga abin kana samu amma kamar mai raniyar hannu, ka rasa inda abin yake tafiya, ba ka amfana sa, baya da amfani, kuma kullum buƙata kake yi, ga abin amma buƙata ce zo ma. To wannan nau'i ne na talauci, ba albarka. Yawwa, to wannan shine. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. ما لا آمين.